Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
سورة القيمة مدنية وهي 8 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع من وجهه وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Shehanai da malamai da sharifai, al'umma annabi baki ɗaya, muna gaisuwa ga kowa da kowa. Insha Allah ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da muhimman sirrika ingantattu mujarrabai, kar a yi wasa da su, sirrika ne mujarrabai. Lalle sirri ne na wato sirri ne na daga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da kuma Shehu Aliyu Harazumi Hausawa Kano, insha Allah, Allah ya ƙara mai yarda. Sirrika da ya fito daga hannun waliyai, kar a yi wasa da su insha Allah. Lalle to yanzu za mu shiga mu fara ainihin ba da sirrika insha Allah ta'ala. Kafin nan za mu fara da gefen dafa'i. Lalle yana da muhimmanci a rayuwar mu mu lura da dafa'i da tsari sosai, musamman yadda rayuwar yanzu ya kasance mu. Yawanci in baka da dafa'i to sai a hankali kawai insha Allah. Kuma ana yin wannan wuridi na dafa'i ne bai da wani wahala, kariya ne mai girman gaske. Safe da yamma indai kana yin sansa insha Allah, Allah zai kare ka daga ɗan adam, kai dukkan abun halittansa, kama daga dabbobi, mutane, aljanu, biznillahi ta'ala. Ko a dokan daji ne, ga ka ga namun daji ba su da ikon ma komai. Sirri ne mai girman gaske na dafa'i kowane irin masifa insha Allah. Bayan ka gabatar da miftahul amali, ko da yake wannan ba sai ma an yi miftahul amali ba, sabahan wa masa'an, wato safe da yamma ake yin sa bayan sallar asuba da kuma bayan sallar la'asar insha Allah ta'ala. Yanda ake yi shi ne za a karanta bismillahir rahmanir rahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisu alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fasayakfikahumullahu wallahu samiul alim. Kafa uku, kafa uku. Sannan zai karanta kafaka rabbuka kam yakfika wa kifata kafa kafa haka kaminin kana ya kafa kafa ha ka kaminin kana min karraki ya kurru karran ka karin ka fifi karrakin ya ke mushakshakatin kallukulukil fuluki kafa kama bika kam yakfika kurbatahu ya kaukaban kana ya ki kaukaban fuluki. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Kafa uku, safe da yamma kenan ake yi insha Allahu. Lalle indai aka yi wannan kamar yadda muka faɗa, to fa za a yi mamaki. Kullum cikin dafa'i mutum yake da safe, ya yi da yamma, ya yi kafa uku, wancan kafa uku, wannan ma kafa uku. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa Alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Amma kamar da muka karanta da farko haka za a yi. Lalle za a fara laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Sai a ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah, wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Fasayfikahumullahu wallahu samiul alim kafa uku. Sannan kuma sai a karanta kafaka rabbuka kam yakfika. Kafa kafa haka kaminin kana min karraki ya kurru karran kakarin ka fifi karraki ya ke mun shakshakatin kalkulukil fuluki kafa kama bika kam ya kafi ka kurbatahu ya kaukaban kana ya ke kaukaban fuluki. Fa in tawallaw fa qul hasbiyallahu la ilaha illa huwa, la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim kafa uku. Safe da yamma insha Allah aka yi haka to za a samu kariya bi iznillahi ta'ala. Sai kuma na gaba hatimi ne na ayatul kursiyu. Lalle wannan yana maganin iskokai, ana iya rubuta shi ana sha kullum kafa ɗaya da tsawon kwana 7, ko kuma rubuta shi a yi laya ga mai fama da iska, to zai fita a jikin shi, rubuta shi cikin gaggawa. Sirri ne mai girman gaske. Zagayen zagaye shi da wasu harafai da kuma ayatul kursiyu, amma ba a rubuta ta harafanta kawai daban-daban. Lalle sirri ne babba insha Allahu ta'ala. Wanda baya gani da kyau zai iya mana magana ko a WhatsApp mu tura mai hatimin insha Allah. Ana rubutawa kullum kafa ɗaya ana sha har tsawon kwana 7 saboda neman kariya daga sharrin iska. Sannan ana iya laya a ɗaura a jiki saboda kariya daga sharrin iskokai. Lalle mujarrabi ne insha Allahu ta'ala. To sai kuma sirrin da za mu bayar. Lalle sirruka ne muhimmai ingantattu. Insha Allah wannan sirrin sirri ne na watan jalabin arziki. Insha Allah aka yi shi to har abada mutum ba zai rabu da arziki ba inda aka yi shi biznillahi ta'ala. Yanda kaifiyan aikin yake, Shehu Tijjani ne ya fitar da kaifiyan biznillahi ta'ala radiyallahu anhu. Allah ya ƙara masa yarda ya kuma ba mu albarkacinsa. Yanda kaifiyan aikin yake, ana fara aikin ranar Lahadi ake fara aikin. Bayan an gabatar da miftahul amali, za a karanta Fatiha ƙafa wato ɗaya. Sannan sai a karanta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wato an zo karatun za a ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ƙafa 1111. Iya nan an zo za a maimaita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 1111. Sannan kuma sai a karanta ya latifu 111. Sannan sai a karanta ya huwa kashi mahin, ya huwa kashi mahin 515. Sannan sai a karanta Fatihatul Kitabi zuwa ƙarshe kuma ƙafa 313. Sannan sai a karanta la ilaha illallah, la ilaha illallah al-wahhab ar-razzaq 1111. Sannan sai a karanta shaijakazi, shaijakazi shun, shaijakazi, shaijakazi shun, shaijakazi, shaijakazi shun ƙafa 700. To lallai bi iznillahi ta'ala har rantsewa aka yi, aka ce wallahi al'azim duk wanda ya lazimci wannan aikin zuwa kwana 17 to bukatan shi zai biya kowane iri ne. A neman arziki a wurin Allah a wani buƙata to da a samu da'iman bi iznillahi ta'ala. Lallai kar a yi wasa da shi insha Allahu ta'ala.
Sai kuma sirri na gaba da za mu bayar. Bi'iznillahi ta'ala sirri ne shi ma azimatun mai girma insha Allahu, abun ɓoyewa. Lalle mafi girma daga sirri na hatimai insha Allahu, kuma an samu kaifiyan shi daga Abul Abbas radiyallahu anhu. Ga yanda sirrin yake shine, sirrin yana daga cikin sirrin Ismullahi azim. Ana fara an gabatar da miftahul amali, sai ayi astaghfirullah azim kafa 100, sannan ayi Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim kafa 100, sannan sai a karanta Fatihatul Kitabi kafa 434, sannan sai a karanta ya Allahu kafa 6666, sannan sai a karanta ya Wahhabu, ya Kafi, ya Ganiyu, ya Fattahu, ya Razzaku kafa 4484, sannan sai a karanta sakandamin nan shine kafala shuma, wato sakandamin sai an lura da karanta shi da kyau, duk da za a je ba daidai ba, ba za mu iya karanta shi da kyau ba, amma za mu daidai gwargwadon. Kafala shuma salaɗi da shai. Kai wallahi sakandamin na da wahala, sai an tsaya an koye shi da kyau. Duk da ba mu koye shi da kyau ba shi yasa za a je bai fita mana da kyau ba gaskiya, amma lallai an jarraba shi, sirri na mujarrabi. Kafala shuma salaɗi da jam lashukum, kafala shuma salaɗi da jam lashukum, kafala shuma salaɗi da jam lashukum. To dai a koye shi yadda za a dinga karanta shi da kyau. Ana karanta shi kafa 313, sannan sai a karanta la ilaha illallahu hayyul qayyum kafa 7000. Wannan hatimi kuma za a rubuta shi a ɗaura kan carbi, kuma za a iya rubuta shi a sha. Lalle ko wani irin buƙata aka yi ne aka yi, lalle za a samu. Wannan sirrin kar a yi wasa da shi insha Allahu ta'ala. Sai kuma sirri na gaba. Sirri ne wato mai girma na daga duniya da lahira. Ana jan shi ne bayan an karanta waton salatun nariya kafa 4444, salatun nariya kafa 4444, sai a karanta sakandami. Sakandami ne na salatun nariya, yana da ƙarfi, kuma an samu izininsa daga Maulana Shehu Aliyu Harazimi Attijani radiyallahu anhu wa ardahu annabi amin. Lallai kar a yi wasa da shi insha Allah. Ga yadda sakandamin yake. Ya sal'amu, ya sal'amu kamlasu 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 laha kaɗo gashi yashum. Ya sal'amu kam, ya sal'amu kamlasu kamlasu laha gaɗo gashi yashum. Ya sal'amu kamlasu laha gaɗo gashi yashum. To shi ma sai a tsaya dai a koye shi da kyau insha Allah yanda za a dinga fitarwa insha Allah. Lallai sirri ne mai girman gaske bi iznillahi ta'ala. Musamman a ce kai nari ne kuma kana jan salatin nariya, ko kai hawa'i ne, ɗabi'an ka hawa'i ne kana jan salatin nariya, ga sakandamin shi, to lallai za a yi mamaki bi iznillahi ta'ala.
To a nan muka zo ƙarshe insha Allah ta'ala, sai Allah ya sake ba mu iko. Masha Allah. Sannan uwa dai kar a manta, lalle a yi sharing zuwa ga 'yan uwa almajirai, kuma a danna subscribing, a danna liking insha Allah ta'ala. Masha Allah.